Wato a labaran namu na yau, wato za mu tattauna ne dangane da wayar da aka yi tsakanin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kuma shugaban ƙasar Amerika Donald Trump a jiya. Wato a jiya an samu wato wayar tarho, wayar salula tsakanin shugaban ƙasar Amerika da kuma shugaban ƙasar Rasha. An samu waya a tsakanin su ta aƙalla awa 1 da minti 6 har da sakankanni aƙalla 18, wanda wato an tattauna akan batutuwa da dama. Wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ankarar da shugaban ƙasar Amerika cewar wato ga fa abin da yaƙin nan ya haifar. Ya gaya masa cewar ga illolin da suka faru a suke shirin faruwa a duniya baki ɗaya, wanda kuma wato shi kansa shugaban ƙasar Amerikan ya fahimta, inda ya bayyana cewar eh, ya kamata a ce an dawo teburin sulhu, yaƙi ya ƙare tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila. Wanda shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce wato ƙasashen duniya suna cikin wani yanayi, musamman ita wato ƙasar Iran tana kan wata santa ne ta wato wani tattali na arzikin duniya baki ɗaya, wanda wato a yanzu haka wato mashigar Hormuz an rufe ta, wanda hakan kuma ya affecting ɗin wato ƙasashen duniya baki ɗaya, inda ya bayyana cewar baya ga wato ƙasar Iran, musamman kuma ƙasashen Larabawa, wanda yawanci wato mai na duniya daga wato waɗannan yankunan yake, inda ya bayyana cewar to ya kamata a yi wani abu, wanda wato shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar eh, za a duba mai yiwuwa maybe wato a dawo a tattauna tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran, wanda wato an samu dai wannan tattaunawar aƙalla ta awa 1 da minti da 'yan mintuna kenan, wanda wato sun tattauna batutuwa da dama. Sai dai abin da wato zai fi wato baku mamaki, daman wato muna ta gaya muku wato yanayin siyasar duniya, ita wato duk super powers wato kansa a haɗe yake, babu yanda za a yi ka raba su ko kuma ka kawo wato cewar wato suna gaba da juna. Wato a wayar da aka yi tsakanin shugaba Putin da kuma shugaba Donald Trump, wato shugaba Putin ya miƙa ƙoƙon bararsa ga shugaban ƙasar wato a America ɗin, inda ya bayyana cewar wato ya kamata a ce an cire mar takunkumi na wato mai, saboda yanayin mai a ƙasashen duniya wato abubuwan ya fara ta'azzara, wanda har shi shugaban ƙasar wato American a yanzu haka ya ba da dama a cirewa ƙasar Rasha dukkan wani takunkumi da aka ɗora mata akan wato man fetur da kuma iskar gas da waye-waye duka. Wato shugaban ƙasar Rasha ya roƙi a cire masa, wanda kuma har an riga da an cire masa. Wato dama abin da muka daɗe muna gaya muku ne, yanayin tsarin siyasar duniya, ƙasashen nan wato manya-manyan ƙasashen nan kansu a haɗe yake, matuƙar kuma wato ka yi wani yunƙuri, wato suna samu suna tattaunawa a tsakaninsu dukkan wasu abubuwa da suka wato shafi al'amuran duniya, wanda wato shi shugaban ƙasar Rasha wato mutum ne mai kaifin basira, wanda wato yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu tsarin masu wato diflomasiya na duniya, wanda wato dalilin da yasa ya nuna shugaban ƙasar Amerika cewar ga fa abin da yaƙin nan ya haifar, wato yaƙin ya yi affecting ɗin wato ƙasashen duniya, wanda wato a duniyan nan wato ƙasashe yanzu haka sun fara shan wahala, musamman matsaloli ta matsalar man fetur. Wanda wato akwai wanda ya tambaye ni ma wato a wancan time ɗin, lokacin da na yi wa last na ga bidiyo na ne, ko kuma lokacin da na yi wani bidiyo nake cewa wato nan gaba wato wannan yaƙin mu kanmu da muke Afirka, ba ma Afirkan ba, Najeriya, nan gaba sai ya shafe mu. Sai ya yi tambaya ya ce to ta ya zai shafe mu yanzu? To lokacin da zan baka amsa, wato a yanzu haka mai a nan Najeriya, litar mai a wani gun ta kai 1,500, wani gun kuma 1,100, 200. To dalilin da ya sa wato wannan litar man ta tashi haka, wato dalilin yaƙin da ake tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika da Isra'ila. Dalili kuwa ƙasar Iran ta rufe mashigar Hormuz, wato mashigar da kashi 20 na man duniya yake shigowa. Baya da haka kuma tana kai hari ƙasashen Larabawa, cibiyoyin wato man fetur fetur ɗinsu, wanda duka wato za su sa ƙasashen duniya cikin wani hali, wanda wato mu ma gashi abin ya zo mana har Afirka, wanda a kwana biyun nan wato mai ya yi tashi sosai. To wannan yaƙin wato ya shafi ko'ina a ɓangare na duniya gabaki ɗaya, wanda a yanzu haka wato a ƙasar wato Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, da yaƙin da ake tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran ɗin, wato ana nan ana ci gaba da fafatawa, wanda a daren jiya ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun kai wani hari ƙasar Iran, wanda tun da aka fara yaƙin ba a kai mummunan hari irin wannan harin ba. Harin ya wato ruguza gurare da dama, musamman a babban birnin ƙasar Iran ɗin wato Tehran, duk da wato naɗin sarkin naɗin wato A spiritual leader na ƙasar wato Iran ɗin shekaran jiya, wanda a jiya kuma ƙasar wato American ta suka kawo waɗannan hare-haren. Sai dai wato ta ɓangaren ƙasar Iran ita ma ta ɗauki matakin mayar da martani, wanda ta yi amfani da cruise missile, wanda shi missile ɗin idan ya je guda ɗaya ne za a harba shi, amma idan ya je sauka, kafin ya sauka zai tarwatse ya shiga gurare da dama, kuma zai yi ta'adi, yana da ta'adi sosai, wanda ƙasar Iran ta mayar da martani. Wanda wato a yanzu haka dai ana nan ana ci gaba da fafatawa, wanda shi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya nemi a zo a tattauna, a dawo teburin sulhu a tattauna, wanda a yanzu haka ƙasar kuma Iran ta bayyana cewar ba zai yiwu ba, lokacin sulhu ya ƙure, ba lokacin sulhu ba ne, ba za su yi sulhu da ƙasar Amerika ba, don haka babu batun tsagaita wuta. Wanda ta ɓangaren Isra'ila wato abubuwa da nan ma suna nan suna ta canjawa, wanda wurare da dama ana ta zanga-zanga, wanda a yanzu wato a halin da yake ƙasar Iran dai ta bayyana cewar babu sulhu, babu kayan sulhu, kuma babu batun tsagaita wuta, za a ci gaba da fafatawa. Wanda a ƙasar Iran ta bayyana cewar matuƙar kuwa za a yi sulhu, to fa wato akwai sharuɗa wanda za ta gindaya, wanda kuma matuƙar ba a cika wato waɗannan sharuɗan ba, to fa batun sulhu ko tsagaita wuta babu. Wanda daga cikin sharuɗan akwai na cewar wato tsaron wato Gabas ta Tsakiya ya kasance a hannun ƙasashen su, ƙasar Amerika za ta fita daga wato Gabas ta Tsakiya, dukan wasu base base ɗinta da yake ƙasashen Larabawa, ƙasar Amerika za ta janye ta koma wato zuwa ƙasar ta, za ta bar wannan yankin. Sannan kuma abu na biyu shine wato al'ummar Gaza, a sakarwa ƙasar Gaza wato dama su kafa ƙasarsu, ƙasa mai 'yancin kansu, su yi mulkin ƙasarsu, ƙasarsu ce, wato al'ummarsu ne, a bar su su yi wato duk abin da suka ga dama da ƙasarsu. Wannan ma yana daga cikin wato sharaɗin da ƙasar Iran ta kawo. Sannan kuma sai abu na wato gaba kuma, wanda shine wato matuƙar aka yi waɗannan, sauran abubuwan kuma duka wato ƙanana ne, wanda za a dawo kuma a zo a tattauna. In dai har ƙasar Amerika sun amince da wannan, to ƙasar Iran za su iya yarda a yi sulhu domin a wato tsagaita wuta. To wannan dai kusan zan ce wato wasu abubuwan da suke faruwa kenan daga ciki, wanda wato a jiya mun ji wato ƙasar Amerika sun bayyana cewar ta yiwu akwai hari da za a kai a ofishin jakadancin a Amerika a Najeriya, wanda wato bayan wannan kalaman na su wato ƙasar Amerika, wanda ƙasar Amerika ta bayyana cewar ya kamata a tsaurara tsaro a ofishin jakadancin ƙasar a ofishin jakadancin Amerika da ke Najeriya, da ke Abuja kenan. Wanda su ma wato ƙasar Isra'ila sun bayyana cewar ƙasar Iran tana ɗaukar nauyin wasu ƙungiyoyi na ta'addanci da suke gudanar da ta'addanci a Najeriya, irin su wato Shi'a. Wanda wato bayan wannan kalaman wato aka mayar da martani, wanda jakadan ƙasar Iran a wato ƙasar Najeriya ya mai da martani, wanda har ya yi tayi ga wato ƙasar Najeriya na cewar ƙasar Iran za ta iya taimakar ƙasar Najeriya wajen daƙile matsalar tsaro a Najeriya, musamman yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. Wanda wato jakadan ya bayyana cewar a ko'ina a koyaushe suna Allah wadarai da harin ta'addanci da ake kaiwa a kowace ƙasa, ba ma iya ƙasar Najeriya ko kuma wata ƙasar ba, wanda suka bayyana cewar wato su ba sa goyon bayan ta'addanci, wanda suka wato nuni ga al'umma a zauna lafiya, zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. To kusan dai wannan shine abin da yake faruwa, wato abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya ɗin. Ana nan dai ana ta ci gaba da kaiwa juna hare-hare, wanda muna fatan Allah ya taƙaita wato wannan rikicin gabaki ɗaya, Allah ya sawo kan matsalar gaba ɗaya, a dawo a zauna a tattauna kuma a ga me ya kamata. To wannan dai shine abin da yake faruwa, na ce bari in zo in kawo muku. Allah ya sa mu dace.